Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A yau insha Allah na kawo mana wasu sirrika ne wajen guda nawa wanda ba kowa ne ya san su a waya ba. Muna amfani da waya, suna da matukar muhimmanci, ya kamata a ce muna amfani da su, amma kuma kaso 99 cikin 100 a cikin mu ba su amfani da su. Don haka dan mu je mu ga yadda ake amfani da wani abubuwan, ku biyo mu cikin bidiyon. Amma kafin nan ina so in tallata mana wanda ya ɗauki nauyin wannan bidiyo, shine website din da ake cewa Shopee. Shopee, kamar yadda ku sani, website ne kamar a matsayin kasuwa. Ni da kai za mu iya shiga mu sai da kayayyakin mu ko kuma mu siya. Misali, yanzu ni ina da waya zan saida ta, zan iya shiga. Sannan kai ma idan kana da waya zaka iya sayar ta, zaka iya shiga. Idan ka shiga ka sa wayarka, ni ma na sa wayata, zaka iya ganin ta ta burge ka ka siya, ni ma taka zan iya gani ta burge ni. Ma'ana ba irin su Jumia bane wanda kawai sai dai ka shiga ka je ka siya a hannun kamfani. A har kai ma zaka iya tallata kayanka. Misali, yanzu kana gida a zaune, baka iya zuwa kasuwa, wannan website yana da matukar muhimmanci. Kamar yadda muka saba, idan zamu shiga wannan website din, zamu danna wannan kasan bidiyon gun wannan rubutun, zamu gani, zamu ga link ɗinsa ya bayyana, zamu danna zamu shiga, ko kuma a comment na farko duk wanda muka danna zai kai mu cikin website din. Kamar yadda kuke gani, wannan website din bayan mutum ya bude shi kamar haka, yadda kuke gani zai bayyana. Wannan ita ce fuskar website ɗin nan gabaki ɗaya. Bayan kun zo a nan, za ku ga dukkan kayayyakin da ake sayarwa. Duk wanda mutum yake so zai iya danna ya siya, ko kuma a nan za ku ga an sa home, favorite, sell, yy, ko sai mutum ya zo ya danna profile a nan. Bayan mun zaɓi profile a nan, ko mutum zai yi ƙasa zai ga gun register, zai sa sunansa da sunan mahaifinsa da lambar wayarsa da username ɗinsa da email address ɗinsa da password ɗinsa. Kawai bayan mutum ya sa, kawai sai ya zo ya danna nan. Daga nan bayan ya danna zai nuna wannan alamar good ɗin, kawai sai mutum ya zo ya danna register. Mutum yana danna register, kawai shikenan ya yi register wannan website ɗin cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba. A nan kamar yadda kuke gani za ku ga akwai message a nan, favorite, irin kayayyakin da mutum ya gani yake so. A nan mutum zai ga home, misali gun da zai ga duk wasu kayayyaki ga baki ɗaya kala kala kamar yadda kuke gani haka a nan. Sannan kuma wannan zai baka damar irin mutum ya sai kaya lokacin da yake so. Kun ga anan za ku gani bangaren jaka, bangaren agogo, bangaren waye, duk bangaren da kake so. Sannan kai kuma idan kana so ka sai da kayanka da kanka, zaka iya turawa ta nan ta gun danna sell, ko kuma ta nan gashi nan sell, ta nan ko kuma ta nan, ta ko ina ka danna duk kala ɗaya ne. Dukansa yana da matukar sauki wannan website da haka zaka iya sai da kayanka ko kuma misali mai ka saida wa wani. Kamar yadda kuka gani, wannan website din na yan uwanmu ne Hausawa, da haka ya kamata mu ba su gudunmawa sosai, mu shiga mu taimaka musu mu rijista, sannan kuma mu ba su karfin gwiwa domin mu ma bangaren Hausawa a fara samun irin wayannan abubuwan ci gaba masu matukar girma. Da haka kamar yadda kuka sani, link din wannan website din yana ƙasa, da haka sai ku je ku ba shi gudunmawa. Mu je mu fara bidiyon. Abu na farko da zan yi bayani a bidiyon yau shine abin da ake cewa pin windows ko kuma pin screen a wasu wayoyin. Amfaninsa shine, misali yanzu za ku ga da yawa daga cikin misali mutum ya shiga WhatsApp yana kallon story sai ga wani abin dariya, ko kuma ya shiga YouTube ko ya shiga Instagram, to ko kuma ya shiga wani abu yana ganin hoto ko sai ga wani abin dariya, sai ya ce wa abokinsa kalli wannan abin, sai ya bada wayarsa. To kana ba abokinka, maimakon ya kalli hoton ya dawo ma da shi, sai ya ci gaba da yawo a cikin wayarka, ya shiga wasu hotunan ya yi waye, ko in ka bashi ya kalli abu ɗaya ya kalli wajen 10. To shi amfani wani application din, zai baka damar ka tsaye da wayarka a screen ɗaya. Misali yanzu idan na baka ka ga hoto, to ba ka iya barin hoton ba, ba ka iya ganin ko. Wannan zai taimaka ma ko da ka ba wa abokinka ya kalli wayarka, ba zai je ya yi sa ido da yawa ba. Don haka mu je mu ga yadda ake wannan abin. Kai tsaye cikin sauki za mu zo mu shiga setting din wayar mu. Bayan mun shiga setting, za mu zo nan gun searching kai tsaye ba tare da mun sha wahala ba, mu rubuta pin windows haka. Daga nan bayan ya bayyana za mu zo nan za mu danna shi. Daga nan za mu zo ƙasa za mu gan shi a kashe, kawai sai mu kunna shi haka. Bayan mun kunna shi yanzu kai tsaye ya wannan, da haka za mu fito. Yanzu mu ɗauka misali zan shiga kamar gallery haka. To kamar yadda kuka gani, kai tsaye zan zo in danna alamar kamar haka gunda zan ga recent app. Da haka kawai sai in zo in danna kan application din haka. A nan ƙasa zan ga gunda aka rubuta pin this app. Yanzu kawai ina danna shi haka kamar yadda kuke gani ya wannan. Sannan kai tsaye zai nuna min alamar yadda zan yi in fita, kawai sai in danna OK haka. Yanzu bayan na danna kamar yadda kuke gani, yanzu kun gani da abokina zai ƙoƙarin yayi back ko ya wani abu, bai isa ya fita a wannan application din ba. Iya application ɗin nan zai tsaya, ba zai je ko ina ba. Kun gani, kun gani, ba zai fita ba. To don haka sai dai ga iya abubuwan da suke cikin wannan area. To don haka idan ina so in cire application a wannan tsarin, kawai zan danne back da wannan recent application a tare haka. To kun ga yanzu kamar yadda kuke gani ya fita. Abu na biyu shine yanda ake sa waya a silent ba tare da shan wahala ba. Da yawa daga cikin mu za ga an kira su a waya suna gun meeting ko masallaci ko sallah, musamman a masallaci mutum wayarsa tana ƙasa ya kasa, zaka ga yana ta danna danna tana security, ya za a iya sa ta a silent? A hanya ce mai matukar sauki. Kawai yadda za ka yi wannan abin shine kamar haka. Kamar yadda kuke gani, wannan yanzu waya ta ce haka, ga ta nan tana ringing ana kira na, ina mata haka kai tsaye.
Kun ga shikenan, ba shan wahala, ba danna silent, ba waya, kawai kana kifata. Kamar yadda kuke gani, ga kiran nan yana yi, amma kuma me ta shiga silent cikin sauƙi. Abu na uku, wannan sirrin za mu yi amfani da Chrome ne. Kamar yadda kuka sani, da yawa daga cikin mu za ga sun ga abu a internet, suna so su yi copy ɗinsa su tura shi a WhatsApp ko Gmail ko waye, ko dai duk abin da kake so ka tura shi a duniya. Hanya ce da za ta takaita ma rubutu cikin sauƙi. Da haka yadda ake amfani da wannan hanyar shine kamar haka. Mu ɗauka wannan rubutun ya burge ni, ina so in yi copy ɗinsa in tura wani aboki na a WhatsApp, to amma ba ko kuma ina so in tura shi a message ko na abu makamancin haka, amma ba na so irin in copy shi in je in yi paste. Kawai hanya mai sauƙi, da fara zan zo in yi haka. Daga nan zan zo in danna nan, sai in zaɓi split screen kamar yadda kuka sani. Misali, gashi nan split screen haka. Daga nan sai in nemi wannan application da ke so in sa. Kamar yadda kuke gani, yanzu ga WhatsApp din Malam Hamza nan. Mu ɗauka ina so in tura Malam Hamza wannan saƙon haka, wannan gun wannan ne. To kamar yadda kuke gani, cikin sauƙi kawai zan zo nan, zan danne rubutun, zan yi copy ɗinsa. Kamar yadda kuke gani yanzu, misali wannan rubutun na copy shi, ina so in tura Malam Hamza kai tsaye. Kawai abin da zan yi, zan danne kansa haka rubutun kawai. Kamar yadda kuke gani, sai in jawo shi nan in sa shi. Kamar yadda kuke gani, kawai ya hau. In na ga dama kawai sai in tura Malam Hamza, ba buƙatar sai na kwafo shi na zo na ƙara tura shi. A hanya mai sauƙi zan yi split screen, sannan kawai zan sa shi yanda raina yake so. Na huɗu ne shi ma dai duka akan kira ne, abin da ya shafi kira. Yau mun dan matsa kira. Yanda zaka yi, misali yanzu zaka ga kana gun meeting ko kana masallaci ko kana wani abu, sai ga wani muhimmin mutum ya kira ka, mahaifiyarka ko oganka a wajen aiki ko na abu makamancin haka. To kana so kana gama abin da kake, misali yanzu mu ɗauka ɗalibi a makaranta yana lecture, yana so bayan ya fito a lecture yayi sauri ya maida wannan kiran, amma wani sa'in idan ka kashe kira kana mantawa baka maida shi da wuri ba. To shi amfanin wannan, idan aka kira ka zaka kashe kiran, sannan ka ce wayar ka ta tuna ma bayan awa ɗaya saboda ka maida wannan kiran. Yanda ake wannan abin shine kamar haka. Yanda zaka yi hanya ce mai sauƙi. Yanzu da wayar ka za ta na ajiye haka, sai a kira ta. Yanzu haka kamar yadda kuke gani, bayan an kira ka, kuna gani ga kira nan ya shigo a wayata. Kawai zan ja sama nan. Bayan na ja sama a nan, za ku ga an rubuta "Remind me in one hour". Kawai yanzu da zan danna haka, kawai sai in saukar, sai in kashe wayata. To bayan awa ɗaya ina fitowa a meeting ɗin da nake ko na abu makamancin haka, wayata za ta tuna min kamar alarm, ta ce in kira Malam Abdullahi ko na abu makamancin haka. Abu na biyar shine abin da ake cewa notification history. Amfanin notification history, idan ka kunna shi a wayarka, duka notification ɗin da zai zo ma a kwana ɗaya zaka iya ganin sa. Wani sa'in misali idan mutum ya buɗe data wayarsa, za ka ga notification ya shigo ta WhatsApp, ta Facebook, ta YouTube, ta waye, ta waye, ta waye. To abin sai wa wayar yawa. Kawai mutum shi kuma yana tashi sai danna clear ya goge su. Daga baya kuma sai ya gano akwai mai muhimmanci ko kuma akwai wanda ya tuno yana so ya gan shi. Hanya mai sauƙi, akwai abin da ake cewa notification history. Yanda ake amfani da shi shine kamar haka. Hanyar da za ku bi hanya ce mai sauƙi. Da fara kai tsaye mutum zai zo haka, zai shiga setting din wayarsa kamar yadda kuke gani haka. A nan wajen za mu zo mu yi searching din notification haka. Daga nan kawai za mu shiga notification din wayar mu, sai mu zo advanced setting kamar yadda kuke gani haka. Daga nan za mu ga an rubuta notification history haka, sai mu danna shi. Daga nan za ku gan shi a kashe kamar haka, kawai sai mu kunna shi. To bayan mun kunna shi, yanzu za mu zo mu fita haka kai tsaye. Kamar yadda kuke gani, duk saƙon da aka turo mana a nan na kwana ɗaya ga baki ɗaya zai na ajiye mana shi a notification history a nan wajen, da haka ba mu isa mun canja shi ba. Abu na biyar kuma na ƙarshe shine abin da ya zo wayar mu da yawa daga cikin mu san shi ba, saboda muna amfani da Share ko kuma muna amfani da Xender. Akwai wani abu da kamfanin wayoyi suke yin sa, yana zuwa da wayar mu da kansa, ana ce man Nearby. Amfanin sa shine idan kana so ka tura hoto ko bidiyo ko wani abu makamancin haka ma wayar abokinka kuma yana kusa da kai, cikin sauƙi, ya fi Share sauri, ya fi duk abin tura wannan sauri, amma ba mu san shi ba. To yanda ake amfani da shi shine kamar haka. Yanzu mu ɗauka zan tura wannan hoton kai tsaye, zan zo in danna haka. Bayan na danna, kamar yadda kuke gani nan, za ku ga na farko a rubuta Nearby Share. Kawai sai mutum ya danna. Bayan kun danna, za ku ga ya ce turn on. Ko za mu danna turn on haka, zai fara searching. Kuna gani bai samo kowa ba. To don haka yanzu abokin naka zai zo nan, shi ma wayarsa zai nemi ina Nearby din sai. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi na a wannan wayar haka. Yanzu da zan zo, kun gani a wannan wayar. To bayan na yi haka, zan yi turn on ɗinsa. Kamar yadda kuke gani, bayan na yi turn on ɗinsa a wannan wayar, za ku ga kai tsaye ya bayyana a wannan wayar. Kamar yadda kuke gani kai tsaye yanzu gashi nan wannan wayar ta Malam Hamza, gashi nan ya nemo ta a nan. Kawai sai in danna haka. Bayan na danna, kamar yadda kuke gani a nan da Malam Hamza, zai tambaye ni ya ce min accept. To kawai zan danna accept haka. Kamar yadda kuke gani, bayan na danna, kun ga hoton gashi na ya zo. Hoton da yake nan wajen, kun gan shi nan ya zo ya bayyana nan. Kai tsaye na tura shi cikin sauƙi, ba buƙatar SHAREit ko na makamancin haka. Kamar yadda kuka gani, wayannan su ne abubuwan mu na yau. Idan sun burge ku, kada ku manta da like da share da subscribe. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. A nan nake ce muku assalamu alaikum.